Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Na baki amana ta so mu soyayya, ni da ke mun dace, to karki guje ni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Hindu ta ga dare yayi, tana ta faman jiran Khalifa, babu shi babu alamunsa. Hatta saddakar saboda lokacin kusan ƙarfe 11 ne na dare. Ta tashi ta je da niyyar za ta rufe ƙofar gidan nasu. Sai ta gan shi yana ƙoƙarin shigo da wata katifa da wasu kaya a hannunsa. Nan ta bashi hanya ya wuce ya shigar da katifar ɗakinta. Sannan ya koma ya ɗebo sauran kayan, ledoji ne guda biyu a hannunsa sai kuma jakar Ghana. Haka ya zo ya fito da kayan da ke cikin Ganar, bedsheet ne guda biyu sai kuma blanket guda biyu. Ya shimfiɗe katifarsa a gefen tata. Ya ɗauki blanket ɗin da bedsheet ya ɗora a kan katifarsa, sannan ita ma ya miƙa mata nata. Daga nan ya fito da naman kaza da kuma ice cream ya ajiye mata a gefen katifarta. Bayan sun gama ci ne ya je ya yi wanka ya canja kayansa. Haka zalika ita ma ta je ta yi wanka ta canja kayan ta zo suka kwanta. Gaba ɗayansu ba su da kwanciya ba, bacci ya yi awon gaba da su. Ba su suka farka ba sai wurin asuba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ga mamakinta hango shi ta yi a gefen katifarsa yana zaune a kan dadduma, da alama sallah ya gama yi yake hailala. Tsaki ta yi ciki-ciki ta yaye bargon jikinta tare da zuro ƙafafunta ƙasa. A ciki-ciki ta ce, "Ɗan rainin hankali kawai, ƙyashin tada ni kake yi na yi sallar? Matsalar ka ce don ban da kes da kai a yanzu." Miƙewa ta yi ta naɗe tilin gashin kanta da ya warware wajen barci, ta kunna 'yar fitilar da ke jikin wayarta ta jingine a ƙasa. Nan kuwa ɗakin ya samu ɗan wadataccen haske. Ficewa waje ta yi sai da ta fara yin brush, sannan ta yi alwala ta dawo ɗakin, ita ma ta shimfiɗa darduma ta fara sallah. Har ta gama bai tashi daga wajen ba. Hakan ma har ta yi lazuminta ta gama yana zaune a wajen. Ko waiwayo ta bai yi gigin yi ba. Kanta ta kwantar a saman gefen katifar yayin da take zaune a kan daddumar tata. Rufe idonta ta yi tana son tuno abin da ta ji kamar yana son damun zuciyarta. Sai dai bata samu cikakken yin tunani ba yayin da ɗan sauran baccin da ke tattare da idanunta ya yi galabar ɗauke ta, wanda ita ce bata farka ba sai da gari ya waye tangargam. Da sauri ta miƙe zaune ta kai dubanta kan shimfiɗarsa, ta ga wayan babu kowa. Cire hijab ɗin jikinta ta yi tare da mai da gashinta baya sakamakon ƙin zama a ɗaure da yake yi saboda sulɓinsa. Muddin kuwa za ta kwanta bacci, in dai har tana so kada santsinsa ya warware, dole sai ta sanya hula mai raga-raga, sannan za ta ji daidai ba tare da ya sulluɓo ba. To ita yanzu ma bata san inda hular tata take ba. Wayarta ta haska don ganin lokaci. Aiko lokaci babu ƙarya. Lokacin ya nuna mata kansa a matsayin ƙarfe 9:30 na safiya. Zaro fararen idanunta ta yi waje ganin mamakin lokacin da sauransa. Za ta miƙe kenan kamar an ce ta kalli gefenta. Nan ta ga wata 'yar ƙaramar kula da wata farar takarda guntuwa a kai. Komawa ta yi ta zauna tare da ɗauko takardar ta buɗe. Ta fara karantawa kamar haka. Ga breakfast nan na ajiye miki, please ki ci da yawa. Kuma ki tabbatar kin sha magungunanki akan ƙa'ida. Ni na wuce asibiti kai wasu baba nasu, ki huta abinki, my lovely wife. Ajiye takardar ta yi tana wani murmushin jin daɗi. Duk lokacin da ta tuno maganarsa inda ya ce mata "my lovely wife". A hankali ta buɗe kular ta ga farfesun naman ganda ne, sai ɗaya plus ɗin shayi ne mai kauri a ciki. Mamaki ta hauyi a ina ya samu wannan iyayen kayan kalacin har kuma ya kai asibiti. Shiru ta yi tana ci gaba da kallon abincin da san bai mata kama da na sayarwa ba. Wata zuciyar ta ce, to ko hajiyarsa ce ta yi muku? Da sauri ta kauda wannan tunanin mara gurbi, don ta san halin hajiyarsa, ko mutuwa za su yi ba za ta taɓa dafa musu ko ƙwayar gero ko ta shinkafa ta ba su su ci ba. Balle wannan haɗaɗɗen abincin da aka kawo musu. Taɓe baki ta yi a fili ta ce, me ma zai sa na tsaya yin wani tunani tunda dai shi ya jaza min wannan halin zaman gidan da nake ciki. Ai samo abinci kuwa ya zame masa lazim. Ko da kuwa hajiyarsa ce za ta girka ya kawo mu ci, ni ba ruwana. Ta yi maganar tare da murguɗa bakinta ta miƙe tsaye, ta cire kayanta ta fito waje, ta kunna famfo ta ga ashe sun kawo ruwa. Nan ta tara bokiti ya cika ta ɗauko ta shiga bayin da shi ta yi wanka. Bayan ta fito ta shirya ne ta kira mamanta suka gaisa. Bayan sun gama gaisawar ta kira Sa'a.
Duk da haka wayar Sa'ar a kashe take. Ajiye wayar ta yi tana tunanin anya kuwa wayar Sa'a lafiya kwana biyu? Shiru ta yi, sannan ta jawo flask ɗin ta zuba abincin ta fara ci. Sai da ta gama tsaf sannan ta samu ta sha magungunanta. Ta ɗan jima a zaune sannan ta miƙe ta fara gyaran ɗakin. Daga kan katifarsa ta fara, ta ninke blanket ɗin. Sannan ta gyara masa kwanciyar bedsheet ɗin, ya yi kyau sosai yadda ta yi tsarin. Daga nan ta ci gaba da gyaran ɗakin har zuwa tsakar gida, ta share tsaf, sannan ta yi ɗan wanke-wanken da suka tara. Tana gamawa ta dawo cikin ɗaki ta kwanta, zuciyarta a cike da son ganin babanta da kuma Baba Yawale. Haka suka kasance dai a wannan tafiyar tasu har tsawon sati 2 da kimanin 'yan kwanaki. Lokacin ta warke sumul sakamakon taimaka mata da magungunan da yake yi, ga kuma yawan shiga ruwan ɗumi da take yi kamar yadda ya umarce ta. Yayin da shi kuma ɗan zafin kan naku iyakarsa ya ajiye mata abincin safe, idan ya fita kuwa ita da ganinsa sai lokacin barci. Abincin rana kuwa indomi da ƙwai kawai take ci domin zai fi mata sauƙin dahuwa, ko kuma ta dafa taliya da manja da yaji don ta fi jin daɗin cin su. To, tun abin baya damunta yanzu ya fara damunta. Don a duniya kam babu abin da ta tsana irin yadda yake shashshare ta. Ko magana ta yi masa da ƙyar ma yake amsa mata. Ga wani matsanancin kewarsa da ke addabarta. Kuma gashi abin haushin ko da Asabar da Lahadi ma baya son zaman gidan. Sai dai ya yi ficewarsa kawai. Ko da ta yi abincin rana da shi sam baya ci. Sai dai ya je gidansu ya ci, sannan ya ɗauki na su Baffa ya kai musu asibiti. Duk da ta ce ya bari za ta dinga girkawa ana kai musu asibitin. Amma amsar da ya bata ita ce, daman can ke ce kike yi musu? Sannan kuma ta yi ta yi da shi su je asibitin. Amma ya ce da ita baba ya ce kada ta zo asibitin muddin ba shi ya kawo ta ba. Abin kam ya ishe ta sosai, wani lokacin har kuka take yi. Daren yau kam ya kama Asabar, ta ci ɗamarar nuna masa halin kissar mata wacce bai taɓa sanin kalarta ba. Ko ta nan wataƙila ta wahalar da shi ta huce haushinta da yake ƙunzuma mata. Shi yasa da wuri ta yi wanka bayan sallar isha. Nan kuwa ta kwanta lamo a kan katifarta. Lokacin ƙarfe 10 saura. Ya shigo gidan ya rufe, tuni ta ƙara lafewa lokacin da ta ji shigowarsa ɗakin. Ta fara akcin ɗin nishi sama-sama kafin ta ƙwalla wata gigitacciyar ƙara tana faɗin, "Wayo Allah cikina, ciwo." Tuni ta fara dabarar matso ƙwallon ƙarya a fuskarta. Aiko da sauri ya jefar da blanket ɗinsa da ke hannunsa, wanda ya ɗauko ya fara warwarewa yana shirin kwanciya barci. Ya nufo kanta da sauri tare da tsugunawa a gabanta. Ya fara yunƙurin riƙo hannuwanta, jikinsa na rawa. Sai kuma ya janye hannuwan nasa ya sake durƙusawa a gabanta. Fuskarsa a tausaye ya ce, "Me ke damunki? Menene yake miki ciwo?" Juyar da fuskar ta yi gefe ɗaya yadda ba zai fahimci wani hali fuskar ta take ciki ba. Don so take ta ƙyalƙyace masa da dariya, ganin yadda tashin farko ya ruɗe sosai a kanta. Kannewa ta yi ta juyo fuskar tata, idanunta sun yi narai-narai. Fuskarta ta koma kalar tausayi. Ta kamo hannunsa tana ciccije leɓenta na ƙasa tana nishi. Muryar ta ƙasa-ƙasa ta ce da shi, "Dokto, ciki na ciwo yake min." Ya ce mata, "To kin sha magani?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, na sha sau da yawa ma, amma ya ƙi dainawa. Tun safe yake min ciwon, gashi har wajen zuciyata ciwo yake min." Ta ƙarashe maganar tare da matsar ƙwalla. Zaro idanunsa yayi ya ce, "Tun safe fa kika ce, me yasa baki min waya kin faɗa min ba?" Shiru ta yi bata bashi amsa ba. Sai ma jawo hannunsa da ta yi ta ɗora a saman cikinta. Cikin maganar nishi ta ce, "Danna min please, zafi yake min." Saurin shirin janye hannunsa yake, amma ya ji ta yi saurin sake maido hannun nasa a saman cikin nata. Ta ɗaura shi tare da danne shi da nata hannuwan guda biyu. "Ki bari na je na dubo miki wani magani. To amma kuma gashi kin ƙi ki bari na tashi." "A'a, ni dai na sha magani kuma na fara jin sauƙi. Daman idan ina ciwon cikin na menstruation mama ce ke taimaka min. Kuma ka ga yanzu ba ta nan. Please ka taimaka min ka matsa min cikina ka ji?" Kasa mata komai yayi jin yadda tattausan tafukan hannuwanta ke shafa nasa da ke saman cikin nata. Ganin yaƙi ya sa ta ɓata fuska ta ce, "Ba za ka yi min ba kenan? Ciwo fa nake ji." Zuba mata kalar idanunsa yayi yana kallonta sannan ya ce, "Menses za ki yi daman?" Sai da ta limshe idanunta sannan ta buɗe su tar a nasa idanun ta gyaɗa masa kai da gira tare da furta, "Ina tunanin hakan." Ta turo ɗan tsiwataccen bakin nata sannan ta ce, "In kuma ba za ka iya ba shikenan, tashi ka tafi, na gode." Ta yi maganar tare da ƙara turo bakin nata tana shirin juya masa baya bayan sakar masa hannuwansa da ta yi. Sauran rako ta yayi ya ce, Ina ne zan matsa miki? Ɗan murmushi ta yi a fakaice tare da kallonsa, amma sai ta ce, "Duka cikina." Ta yi maganar tare da janye masa rigar tata iya ƙasan ƙirjinta. Cikin nata ya bayyana wata limtsatsiyar cibiyarta da ke tsakiya. Rinsa idanunsa ya yi ganin yadda shape ɗin ƙugunta ya bayyana sosai, abin gwanin ban sha'awa. Hannunsa na ɗan rawa ya ɗora bisa cikin nata yana ɗan mammatsa mata. Ita ko sai kallon fuskarsa take tana murmushi har da masa gwalo a fakaice. Sai ya yi nisa yana yi, kuma da zarar ta ga yana shirin janye hannunsa daga cikin nata, sai ta yi maza ta mayar da shi. Daga ƙarshe ma tasowa ta yi ta matso ta kwantar da kanta a kan cinyarsa, a haka ya ci gaba da mammatsa mata tana jin daɗi har bata san lokacin da wani matashin barci ya fara fusgarta ba. Tana fatan ina ma za su dawwama a hakan. Ganin ta yi barci ne ya sa shi ci gaba da ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo, santa na dukansa ta ko'ina, kamar ya haɗiye ta yake ji a rayuwarsa. Kallon laɓanta ya yi ganin sun ƙara ja sun sha farin wet lips, sai ƙyalli suke yi. A ransa ya ce, "Headache, ba ki da lafiya amma kika yi kwalliya don girman Allah? Kai, wannan fitinar taki yawa ne da ita." Ƙoƙarin ɗaga kafaɗinta yake yi don ya kwantar da ita a katifarta ko ya samu ya koma tasa. Amma cikin tsautsayi hannunsa ya goce ya sauka a kan ƙirjinta. Da sauri ya ji ta motsa, wanda har sai da gabansa ya faɗi don ya zata farkawa za ta yi. Amma sai ya ji saɓanin hakan ya sauya ta hanyar rungume hannuwan nasa da ta yi a cikin ƙirjin nata gam. Ta yi lamo, wanda dama duk lokacin da ta ji saukar hannuwan nasa a ƙirjin nata Allah ya yi mata farkawa. Sai dai ta yi masa lamo ne kawai wa tana barci. Gaba ɗaya ya ji jijiyoyin jikinsa sun masa sanyi yayin da yake jin jikinsa na neman ba da shi, yana masa wani shock sakamakon tsananin wani taushi da yake ji. Rantsa idanunsa ya sake yi lokacin da ya samu ya zare hannuwansa daga jikin nata. Bawan Allah naka a dudduke ya ƙarasa shimfiɗarsa sakamakon ciwon marasa da ya taso masa ba tare da ya shirya ba, ko abincin da ya shigo da shi bai bi ta kansa ba. Haka ya kwanta ya dafe cikinsa yana faman murƙususu. Sosai tausayinsa ya cika ta ganin yadda yake faman juye-juye, don kusan kullum tana lura da shi sai ta gan shi a cikin wannan yanayin. Sarai kuma bata manta da maganar da ya yi mata ba na cewa yana da irin wannan larurar lokaci zuwa lokaci. Kamar za ta yi masa kuka take jin tausayinsa. Yaye blanket ɗin da ya rufe ta ta yi, ta miƙe tsaye tare da mai da gashinta baya, haka ta isa gare shi, yana daga kwancen a rigingine idanunsa rintse. Bata tsaya tunanin komai ba, ta bi lafiyar jikinsa, ta kwantar da jikinta a nasa, yayin da gashinta ya sauka akan fuskarsa. Nan ta zura hannuwanta ta bayansa ta rungumo shi gam tare da kwantar da kanta a tsakiyar ƙirjinsa. A kunnensa ta ce, "Na daina jin ciwon ma, amma sanyi nake ji yanzu. Please ka bar ni a jikinka na kwanta na ji ɗumi." Ta yi maganar tana rufe rabin jikinsu da blanket ɗinsa tare da sakar masa wani kalar sanyayyen numfashinta a dokin wuyansa tare da ƙara nutsa fuskarta a cikin ƙirjin nasa. Tuni ya ji wani irin gumi ya keto masa a jikinsa ta ko'ina. Jin da ya yi komai na son ƙara hautsine masa a nan take. So yake ya raba ta da jikinsa ya miƙe zaune, amma sam ta ƙi ba shi damar hakan sakamakon nutsewa da take sake yi a cikin jikin nasa. Yana shirin magana. Sarai ta lura da nufin maganar tasa. Yana so ya ce ta bar jikinsa ne. Aiko da sauri ta ɗora labbanta a saman nasa. Nan ƙwayar idanunsu suka haɗe da hancinsu da goshinsu. Ba ɓata lokaci suka hau musayar kallon fuskar juna ko ta ina, tare da musayar shaƙan numfashin junansu babu ƙaƙƙautawa. Gaban kowannensu ne yake bugawa. Ƙoƙarin janye idanun juna suka yi daga kallon junan nasu da suke yi a tare lokaci ɗaya. Bayan sun sauke ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya shi ma lokaci ɗaya. A hankali ta fara shirin zamewa daga jikin nasa, da sauri kuwa ta ji ya sa dogayen hannuwansa biyu ya riƙo ta, yana mai ci gaba da kallon zatin kyakkyawan fuskarta. "Kin tabbatar ciwon naki yayi sauƙi sosai?" Tambayar da yi mata kenan yana mai ƙara nutsa ƙwayar idanunsa cikin nata da ta limshe su tare da ɗaga masa gira alamar eh, ta ji sauƙi. Sauƙi ajiyar zuciya ya yi sakamakon salon kallon da ta yi masa da fararen idanun nata, wanda ba ƙaramin tafiyar masa da hankali ta yi ba. Wani ɗan takaitaccen murmushi ya yi tare da miƙa hannuwansa saman kanta, ya tattaro bajajjen gashin kanta da ya kwanta a saman bayanta. Ya hau gyara mata su, nan ya yi fakin ɗin shi. Bai sake yunƙurin janye ta daga jikin nasa ba, sai ma hannuwansa da ya ɗaura a kan ƙugunta ya rungume ta da dogayen hannayensa. Sannan ya matso da bakinsa saitin kunnenta ya ce, "Mu yi baccinmu a haka ko lollipop ɗina?" Cikin jin daɗin sunan da ya kira ta da shi ta gyaɗa masa kai. Cikin rufaffen idanunta da har yanzu bata buɗe su ba. Babu zato ta ji ya saka bakinsa ya lashe jajayen leɓɓan nata, wanda hakan ba ƙaramin jin abin ta yi har tsakar kanta ba.
Tana rayawa a ƙasar ranta ina ma zai ƙara yi mata hakan da ta so. Sannan kuma ta ji ya sake ja musu blanket ya rufe rabin jikinsu, nan suka shiga barci. Sanyayyen ƙamshin numfashinsa na sauko mata a saman fuskarta cikin nishaɗi da jin daɗi. Barci ya ɗauke kowannensu suna ƙwaƙume da junansu. Ko da suka farka lokacin sallar asuba yayi, dan tuni gari ya fara ɗan haske. Cikin azama suka tashi suka yi sallar asuba, nan suka yi ta lazuminsu. Bayan sun idar ne ya sake jawo ta suka koma barci. Ba su ne suka farka ba sai lokacin da wayarsa ta yi ƙara. Mominsa ce ta kira shi, bayan ya ɗaga take cewa, "Mai tsada na, ya har yanzu baka zo ɗaukar muku breakfast ɗin ba ne? Gashi ina son zuwa unguwa." Sai da ya ƙara matso da Hindu da ke kallonsa a cikin jikinsa sannan ya ce, "Gani nan tafe momi, yanzun nan insha Allah." Yana faɗin haka ya kashe wayar tare da miƙewa zaune, ya miƙar da ita bayan ya zaunar da ita a saman cinyarsa. Ya sa hannunsa biyu yana shafa saman kanta zuwa wuyanta, sannan ya zube mata idanunsa a cikin nata. Nan da nan kuwa ta ji gabanta ya ɗan buga, sakamakon wani annuri da tsabar kwarjini da ta sake tsinkayowa a cikin fuskarsa da idanunsa. "Jikin naki na ji yayi sauƙi ko? Ina fatan dai ya daina murɗa mikin." Yayi maganar yana shafa cikinta. Rintsa idanunta ta yi sannan ta saki ajiyar zuciya bayan ta buɗe su. Ta buɗe baki a hankali cikin wani salon karya harshen yanga wanda bata taɓa yi wa kowa ba sai shi a yau ta ce, "Eh, ya daina." "Kin tabbatar?" Ta ce, "Na tabbatar." Sauke ajiyar zuciya ya yi tare da janye ta ya sake kwantar da ita a katifar tasa. Bayan ya miƙe ya ce, "To kwanta ki ƙara hutawa sosai, kin ji ko?" Ya yi maganar yana mai sake ja mata abin rufa a jikinta. Binsa ta yi da kallo ganin kamar za ta yi masa kuka, ya sa shi dawowa ya tsugunna tare da riƙo hannunta guda ɗaya ya ce, "Faɗa min me kike so na taho miki da shi idan na tashi dawowa?" Sai da ta langwaɓe kai gefe guda cikin shagwaɓaɓɓiyar murya ta ce, "To kai da baka dawowa gida sai dare, ta yaya za ka kawo min abin da nake so?" Sai da ya yi wani ɗan murmushi kaɗan sannan ya ce, "Dan dole ya sa nake nisa da ke lollipop ɗina. Ba na son zuciyata da gangar jikina su ƙara jana na aikata miki abin da zuciyarki da gangar jikinki ba sa so. Kin gane ko? Kuma ni mutum ne mai cika alƙawari. Ba na so na saɓa alƙawarin da na yi miki na cewa ba zan sake shige miki ba sai da amincewarki. Sakamakon wani kallo na daban da kika yi min a yayin da zuciyarki take neman fassara ni akan abin da ba haka ba ne a cikin zuciyata. Kin ga kuwa dole ne na yi nisa da ke har sai lokacin da zaki ji zuciyarki ta aminta da ni 100% a matsayin masoyi na haƙiƙa, ba wai mai sha'awarki kamar yadda kika ce ba." Ɗan shiru yayi sannan ya ci gaba da cewa, "Amma da yake yau kin koma mara lafiya, zan dawo gare ki da zarar na dawo daga asibiti don ki samu cikakkiyar kulawa da kowane adalin miji ke bawa matarsa a lokacin da take buƙatuwa da son kula da ita akan rashin lafiyarta." Yayi maganar tare da shafa saman goshinta a hankali. Wasu kalar zafafan hawaye ne na tsabar tausayinsa ta ji suna gangaro mata a fuskarta. Anya kuwa ta yi masa adalci? Tana halalinsa amma ta sa ya koma manisanci daga gare ta ba tare da wani ƙwaƙƙwaran laifi da ya aikata mata ba? Anya kuwa yanzu haka ba tana cikin fushin Allah ba yayin da ta sa mijinta na tsoron tunkararta da yunƙurin son samun haƙƙinsa gare ta? Ya zauna kullum sai dai ya ta faman murɗe-murɗen ciki kuma tana sane da hakan da abin da ke jaza masa hakan? Amma gashi ita yanzu daga ta yi masa ɗan ciwo na ƙarya duk ya fi ya ruɗe kamar me. Tausayinsa ta ji sosai shi yasa ta fashe da kuka, wanda hakan ba ƙaramin tsorata shi yayi ba, don a tunaninsa ko ciwon cikin ne ya dawo mata lokaci ɗaya. Shi yasa a ruɗe ya riƙo kafaɗunta ya tayar da ita zaune yana faɗin, "Menene ya faru? Ko kuwa ciwon naki ne ya dawo?" Da gudu ta shige jikinsa tare da saurin ƙanƙame shi tana kuka mai sauti mai girgiza dukkan ilahirin jiki. "Ka yafe min yaya Khalifa, don Allah, na haƙƙinka da na riƙe maka tsawon lokaci, wallahi abin ne ya firgita ni shi yasa ne maka bore, amma ka yafe min mijina, don Allah, ko na samu salama a zuciyata da kuma rahamar Ubangijina. Ba zan sake hana ka kaina ba, ba zan juri iya ci gaba da ganin kunci da damuwa game da fushinka a gare ni ba." Magana take sosai tana ƙara sautin kukanta. Zama ya yi gefen katifarta tare da rungumo ta jikinsa yana ɗan bubbuga bayanta alamun ta yi shiru. Bai ce da ita komai ba, ya ɗora haɓarsa a saman kanta yana murza bayanta har sai lokacin da ta yi shiru da kukan nata ta koma sauƙi ajiyar zuciya. Sannan ya buɗe bakinsa a hankali ya kai shi kunnenta ya ce, "Ya isa lollipop, babu komai, dama ba wai na ɗau zafi ba ne, kawai maganar da kika ce na bana son ki ne ta ɓata min rai. Amma tunda yanzu kin gane so daban sha'awa ma daban, shikenan komai ya wuce.
Narkewa ta sake yi a jikinsa cikin farin ciki sosai, tana ta faman murmushi, wanda shi ma ya lura da farin cikin nata, shi yasa ya tsokane ta da cewa, "Yanzu idan na ce ina so, za a bani haɗin kai kenan?" Ya yi maganar tare da kashe mata idanunsa ɗaya, sakamakon ɗagowa da ta yi tana kallonsa. ‘Yar dariya ta saki har ƙasan haɓarta ya lotsa, sannan ta ce, "An baka dama oga, lollipop kenan, kamar da gaske. Kin ɗauka na manta rakin ki ne?" Zumburo ɗan bakinta ta yi, ta miƙe daga jikinsa ta fita tsakar gida, ta ɗauko tsintsiya za ta fara shara kenan ta ji ya wani rungumo ta ta baya. Ya ɗora fuskarsa a tata yana faɗin, "Wasa fa nake miki, ai na fara sanin matata jaruma ce." Sakin tsintsiyar ta yi daga hannunta, amma ta ƙi juyowa ta kalle shi kamar yadda yake so. Ya ce, "Auni ɗin ma sai an yi min yanga?" Ya yi maganar tare da juyo ta suna kallon juna, yana mata murmushi mai kashe gaban jiki ta ko'ina. "Zan je asibiti yanzu, amma ba zan samu komai daga gare ki ba, lollipop ɗina?" Ya yi mata maganar kansa a langwaɓe. "To me kake so?" Ta furta maganar da ƙyar cikin mutuwar jiki. Turo mata bakinsa ta ga yayi tare da nuna mata laɓɓanta da yatsansa, ya ce, "Ga abin da nake so nan." Zaro idanuwanta ta yi tare da saka hannuwanta biyu ta rufe bakinta tare da furta, "Kai nan kuma gaskiya ka canja wani wurin." Ɗaure fuskarsa ya yi ya saita bakinsa, sannan ya dube ta ya ce, "Daman na san ba kya so na, ni ne kawai nake damuwa da ke. In kuma ba za ki yi min ba, shikenan." Ya yi maganar yana ciccin magani kamar gaske, don a zuciyarsa wasa yake mata ba wai fashin ba ne. Shi banda ma farin ciki tsantsa babu abin da yake ji a ransa na shiryawar da suka yi. Ƙara dubanta ya yi tana tsaye a jikin bango, ta zuba masa idanunta kawai tana kallo. Ta kasa yunƙurin komai, duk da zuciyarta na ba ta shawara da ta cire tsoron komai ta faranta wa mijin nata rai kamar yadda yake so. Wata zuciyar ta ce, "Zauna nan, yadda mijin nan naki yake kyakkyawan ɗan gaye, ba zai samu wahalar a yi masa hakan ba a duk budurwar da ya ce ta yi masa hakan. Tun da gashi ke yanzu a matsayinki na matarsa kin kasa, kuma kin san halin mijin naki mabuƙaci ne sosai fiye da kima." Duk da ta san baya wata harkar banza da mata a waje, don fuskarsa ba ta ma nuna musu wargi ballantana su kawo masa wasa. Sai dai ta ji gabanta kawai ya faɗi, sanin da ta yi buƙata baya mata shamaki. Yayi kamar zai juya ya fita daga gidan, da sauri ko ya ji ta riƙo hannuwansa da dukkan ƙarfinta, ta samu ta juyo da shi saitinta, ta janyo rigarsa gami da kamo fuskarsa zuwa saman tata, nan kuwa ta yi masa rumfa daga jikin bangon da take tsaye. Sai da suka bi juna da kallo sosai sannan ta lumshe idanunta. A hankali kuwa ta yi masa dukkan abin da ya ce yana so ɗin. Hakika ba ƙaramin daɗi ya ji ba, hakan ne ya sa ya yi wani sororo yana kallonta. Ganin kallon da yake mata ne ya sa ta sakar masa wata irin ɗimautacciyar murmushi, ta kanne masa ido ɗaya tare da ɗaga masa girarsa ta ce, "Oga, na yi ƙoƙari ko?" Sauke wata nauyar ajiyar zuciya ya yi shi ma cikin murmushin da ya kalato ya ce, "Kin fi ƙarfin ƙoƙari, ai kin fi ƙwararrun ma ƙwarewa." Ya faɗi hakan yana ɗan lasar leɓɓan nasa. Ƙyalƙyacewa ta yi da dariya, shi ko ya tsaye yana kallon yadda dariyar ke ƙara haskata, yana murmushi, ya tabbatar son Hindu ya gama gauraye jinin jikinsa. Babu inda so da ƙaunarta bai zagaya ya kakkame shi ba, yanda babu koda wata 'yar ƙofa wacce ta yi saura da son wata mace daban zai shiga. Samsam ta rigaya da ta datse zuciyar tasa gam. Hannunsa ya sa ya ɗan shafa fuskarta yana murmushi sannan ya ce, "Kina da kyau my lollipop. Gaskiya na ji daɗi da Allah ya bani kyakkyawar mata kamar ki. Allah kai wa kaka Abdallah albarka tare da rahamshe shi, shi da Inno. Hakika sun taimaka wajen ganin sun min wannan kyakkyawar kyauta a lokacin da ban san wane ne ni ba a duniya. Gashi yanzu ina more kyautar da suka yi min a lokacin da nake tsananin buƙatar son lafiyar mace kusa da ni, kuma wacce nake so take so na. To ni yanzu me yayi min saura in banda na dinga bin su da addu'ar nan ta nuna jin daɗin alheransu gare mu?" Wata 'yar sassanyar dariya Hindu ta saki tare da ɗan dukan ƙirjinsa ta ce, "Hmm, Hayatina, yaushe ka iya doguwar magana ne wai haka?" Sai da ya ɗan murmushi sannan ya ce, "Ina tare da aku ba dole na iya surutu ba?" Ya yi maganar tare da matse laɓɓanta har sai da ta yi ‘yar ƙarar zafin shagwaɓa sannan ya saki bakin nata yana mata murmushi, ya juya yana ɗaga mata hannu tare da faɗin, "Bye bye lollipop, sai na dawo, zan yi missing ɗin surutunki sosai." Murmushi ta yi ita ma tana ɗaga masa hannu tare da furta, "A dawo lafiya Hayati." Kamar kada su rabu da junansu kowannensu yake rayawa a ransa. Haka ya je gidan nasu ya hau samansa ya yi wanka ya saka wata farar riga wacce ta ɗan kama shi. Ta yi masa matuƙar kyau sannan ya saka baƙin wando ya ɗauki abincin ya yi wa mominsa sai ya dawo sannan ya fita ya isa asibitin. Ita ko Hindu tana gama gyaran gidan da duk wani abu da ya kamata ta yi sai wajen bayan azahar ta gama.
Wanka ta shiga, tana gamawa ta dawo ɗakinta. Bayan ta gama kwalliyarta, ta rasa wanne kaya ma za ta saka a jikin nata sakamakon zafin da aka fara yi gadan-gadan. Wani wando ta ɗauko ta saka wanda ya bi jikinta tare da ba da shatin hips ɗinta gwanin burgewa. Sannan kuma ta ɗauko wata riga wacce ta fi kama da matacin koko ta sanya. ‘Yar fir da ita kuwa, don ko cibiyarta bata ƙarasa rufewa ba. Hakika Hindu tana matuƙar son lokacin zafi, domin kuwa a lokacin ne take saka figalallun ƙananun kayanta. Ita kanta Mama Zainab ta san da wannan halayya ta Hindu. Turarenta ta ɗauko tare da feshe dukkanin ilahirin jikinta, yayin da ta kama mailwacin gashin kanta ta yi masa baby packing. Tuni ta sake komawa 'yar wata cute beautiful baby. Zama ta yi ta ci abincin da ya ba wani yaro ya kawo mata bayan fitarsa da kaɗan. A wannan karan farfesun kifin ruwa ne aka yi, kuma ya yi mata daɗi sosai, don kwanan nan ba ta jin komai sai tsabar kwaɗayin tsiya. Duk da dama ta san tana da shi, amma wannan karan ya ƙara ninkuwa ninkin ba ninkin. Har rasa gane kanta take yi lokuta da dama. Sai da ta cinye shi dukkaninsa sannan ta sha ruwa, ta je ta wanke kular ta kai ta kicin. Tana fitowa tsakar gida ta ga wasu matasan samarin yara wanda suka fi kama da almajirai. Sun riƙo ƙaton injin janareto, yayin da biyan suka tallafa wata ƙatuwar deep freezer suka ajiye a tsakar gidan. Da sauri ta ce, "Kai, daga ina haka? Wannan kayan fa, wane ne ya ce ku kawo? Anya kuwa nan gidan aka ce ku kawo? Ba ɓatan kai kuka yi ba?" "To sarkin magana, ni na sa su ɗauko su shigo min da su." Abin da Khalifa ya faɗa kenan ya katse mata maganar tata. Ya ƙaraso ciki sosai yana mata kallon zaki kashe ni fa sosai da gayin ki lollipop. Dan tun shigowarsa ya lura da dressing ɗin nata wanda ba ƙaramin ƙawata shi ta yi ba. Da sauri ya saka hannu a aljihu ya fiddo kuɗi masu dama ya sallame su. Suna fita bai tsaya wata wata ba, ya sure ta suka yi ɗaki. Ya zaunar da ita akan kujerar gaban miro ya dube ta, sannan ya ɗan ɓata fuska kaɗan ya ce, "A haka kike shirin ci gaba da tsayawa a gaban yaran nan da wannan shigar taki? Ba za ki taya ni kishin kanki ba kenan lollipop? Me yasa?" Ganin yadda yake maganar uwa mai shirin kuka yasa ta saurin ɗan kamo hannuwansa ta ce, "Haba hayatina, na ga yara ne ba manya ba shi yasa." Sai da ya ɗan harare ta sannan ya ce, "Yaran da kike rainawa ba su ne fitinannu ba a yanzu?" Dariya ita maganar tasa ta so bata. Ganin yadda ya rufe ido yana masifa akan waɗancan yaran. "To yallaɓai, afuwan, ba za a koma ba." Ta yi maganar tana kallon shigarsa ita ma da ta burge ta matuƙa. Yana shirin magana ne wayarsa ta yi ƙara. Gani ta yi ya ɗaga yana cewa, "Ok, duk ka siyo abubuwan kenan? To shikenan, shigo ka haɗa." Kashe wayar yayi ya dube ta ya ce, "Ki zauna a nan ɗakin, kada ki fito." Yana gama faɗin hakan ya fice tsakar gida. Binsa ta yi da kallo sannan ta miƙe. Sakamakon muryar wani da ta ji suna magana da shi a tsakar gidan. Bakin windo ta je ta tsaya tana hango su, yayin da ɗaya mutumin da bata san shi ba ta ga ya hau kan katanga yana jona wata waya daga can jikin bango, wanda ga alama shine mai haɗa wayoyin janareto ɗin, yadda haske zai wadaci ko'ina na gidan. Mamaki ta yi lokacin da ta ga mutumin ya kunna janareton babu ƙara a cikinsa, kuma ba kamar sauran injinan da ta sani ba. Take kuma hasken lantarki ya kawo, fankar ɗakin nata ta soma aikinta. Lumshe idanu ta yi lokacin da ta ji iskar fankar na korar zafin jikinta wanda ta soma ji daman. Motsinsa ta ji a ɗakin, ta yi saurin buɗe idanunta lokacin da ta gan shi duƙe yana haɗa firij, nan kuwa shi ma ya kama alamun komai normal. Barin sa yayi a kunne sannan ta ga ya sake fita tsakar gida, ya ja mai gyaran suka fita waje tare da alamun ya gama gyaran nasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Na baka amana ta so mi soyayya, ni da kai mun dace,